An yi kira ga jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da ya haƙura ya janye takarar shugabancin ƙasa da yake ƙoƙarin shiga, da nufin ya bar wa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, saboda cancantar da mataimakin shugaban ƙasar yake da ita. Shugaban ƙungiyar matasa masu rajin fitowar takarar mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo a matsayin wanda zai gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Comrade Mubarak Haruna Mado, shine ya buƙaci haka lokacin da ƙungiyar su masu rajin fitowar takarar mataimakin shugaban ƙasar Osinbajo suka ƙaddamar da sabon ofis da suka buɗe a unguwar Sharaɗa da ke jihar Kano.
Sunana Mubarak Haruna Mado, ni ne National Coordinator na Osinbajo Awareness Campaign Organization. To mu muna roƙo ga mai girma Asiwaju, shugaban mu, leader mu, shugaban jam'iyya, uban jam'iyya, da ya bawa yaransa, domin mun san cewa shi dattijo ne mai zai iya barin masa, shi ya zaɓe shi ya vice president. Muna so ya ci gaba ya ban masa, saboda ubanmu ne, da shi da Osinbajo uwas ɗaya ubansu ɗaya, ya goya mai baya ya ci gaba da yi. To mu abin da muka ga ya fara a ƙasa, mu shi muke so ya ci gaba da yi, ba ma so ya canza. A wannan program irin su Power Trader Money, gaskiya suna zuwa mana mu ƙasa talakawa, muna jin su a jinin jikinmu. Haka muna so a ci gaba da irin wannan program, shi yasa muke so ya ci gaba da yin mulkin Najeriya, ya karɓi mulkin Najeriya.
Comrade Mubarak ya ƙara da cewa sun kafa ƙungiyar ne duba ga irin yadda suka fahimci namijin ƙoƙarin da shi mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo yake yi wajen haɓaka rayuwar matasa, musamman ƙoƙarin kau da talauci da samar da ayyukan yi ga 'yan Najeriya.
Wannan shi voluntary organization ne muka creating nashi tsakanin mu matasa, saboda muna goyon bayan sa based on abubuwan da muka ga yayi a ƙasa a lokacin da ya acting as a vice president, da kuma lokacin da yana da kungiyoyi commercial organizations na ƙarƙashin sa. Mun ga abin da ya wanda ya taimaki matasa da maza da mata, sorry. To don haka muka fito muka tara kuɗaɗenmu da karan kanmu, muka buɗe wannan office da muka yi launching nashi. Akwai kuma ayyuka da yawa suna nan, kuma muna fata za mu tara wa mai girma vice president mutane miliyan 20 a ɗaukakin jihohi 19 na arewacin Najeriya domin su supporting nashi a 2023, domin mu tabbatar ya karɓi wannan mulkin, ya yi ci gaba da ayyukan kirki da yake yi, kuma ya ɗora kan ci gaba da manyan ayyuka da shugaban ƙasa mai girma Buhari yake yi. Mun san shi kadai ne zai ci gaba da haka, shi kadai muke so, shi kadai muke so ya ci gaba a mulkin Najeriya, domin shi ne mai kishin mutane, shi ne muke sa rai in shugaba Buhari ya sauka zai ci gaba daga inda aka tsaya.
Matasa dai daban-daban da suka fito daga jihohi bangarori daban-daban na ƙasar nan suka taru a yayin wannan ƙaddamar da sabon ofishin nasu. Daga nan Kano, Usman Bala ce ɗayan gurasa a labaran Standard Voice Television.